Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Nasihar Magada Annabawa daga MDC Studios and Craft. Hakika rayuwar ɗan adam takan tafi ne bisa tsari idan aka bi da ita kan gwadabe da kuma koyarwa addinin Musulunci. Rayuwar da babu tsari irin na wannan koyarwa ba ta haifar da ɗa mai ido. Dole ne mu riƙa bibiyar malamanmu don kasancewa al'umma mai cike da tarbiyya, wayewar kai da kuma taimakawa juna. Sunana Aminu Umar Maɗaci da zan jagoranci shirin. Sai ku biyo mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. To, kamar kullum a al'adar wannan shiri dai, mukan tsakuro muku wasu kalaman zinare daga taskokin malamanmu na Musulunci. Sukan faɗakar, su ilmantar, sannan kuma su tsawatar domin ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Alagafarta malam, bismillah.
Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya ce birrul walidain kaffaratul kaba'ir. Mutum ko zunubai yake kaba'irai, birrul walidain, kyautata wa iyaye, na kankara kaba'irai a cikin sauƙi. Ya ce bai san wani aiki da ke kankare wa ɗan adam zunubai ba irin kyautata wa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanmu.
Wanda a cikin wannan tafiyar za ka wuce ƙungiya ta duniyoyi da taurari ba iyaka, duk da abin da suke kira observable universe, za ka cimma ƙungiya ɗaiɗaiɗai har ƙungiya biliyan 140 na taurari. Sannan kowace ƙungiya ɗaya, in ka tona taurarin da ke cikinta, daga tauraro miliyan biliyan 10 zuwa taurari tiriliyan su ne suke ciki. In ka ɗauki ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan biliyan 140, wadda ake kira Milky Way, tana ƙunshe da tauraro da duniya da menene sama ga biliyan 400, wanda cikin biliyan 400 ɗin nan akwai wata 'yar ƙarama wadda ake kira Earth, ita ce duniyar da muke rayuwa a cikinta. To, duka suna cikin wannan sararin. Annabi ya zarce dukkanin wannan sararin. Ya je saman farko, ya je sama ta biyu, ya je ta uku, ya je ta huɗu, ya je ta biyar, ya je ta shidda, ya je ta bakwai, ya cimma Sidratul Muntaha. Mala'ika Jibril ya ci burki. Annabi ya ce mu je mu ci gaba da tafiya. Ya ce ai iya matsayina kenan. Allah bai halicci bawan da ke iya wuce wannan matsayin ba in ba kai ba, Annabi Muhammad.
Manzo sallallahu alaihi wasallam, wato aka rinka yada cewa ai ya mutu sakamakon shiru din da aka ji. Da haka munafukai suka rinka cewa to tunda ya mutu ai shikenan, sai mu nemi uzuri wajen mutanen Makka, mu sa hannun mu cikin hannayensu, mu gaisa, mu nemi uzurin juna, mu koma addinin mu na gargajiya. Tunda an riga an kashe shi, shikenan, menene za mu tsaya mu bata kan mu lokaci? Sahabbai masu ƙarfin imani suna cewa to idan ma har ya tabbata an kashe shi, me amfanin rayuwar ku bayan kashe shi? Ku ci gaba da yin gumurzu akan abin da aka kashe shi kuma har a kashe ku akai. Sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Manzo sallallahu alaihi wa sallama siffarsa siffa ce ta manzanci, kafin sa manzanni sun zo sun shuɗe. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko in an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya akan digadigan ku, ku bar addini. Wa man yanqalib ala aqibaihi, dukkan wanda ya juya baya akan digadigan sai bar addini, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai yi sakamako ga masu godiya.
Ƙarya, banda aron mota, banda aron waya. Kuma in za a je neman aure a kiyaye abu huɗu: yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Yaushe za ka zo taɗi? Banda bayan ƙarfe 10 dare, munafinci ne. Ka zo ido na gani ido bayan la'asar, shine yaushe ne ne. Sannan kuma zuwa yaushe ne ne, longevity, za ka yi minti nawa? Barin tambaye ku don Allah, tsakaninku da Allah, minti nawa ya kamata a yi wajen taɗi? Ku gaya min. 30 ko? Wallahi kun yi adalci. Kuma in kai ba wani irin kidahumi su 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 sako tumaki ballo jaka ba ne, mace dai zan iya tallata kaina gare ta cikin ƙasa da minti 10. Allah kuwa, ni ne wani dan wani jikan wani mai kakawa ne, ko a saya ko a bari. Ai advertisement ne, ilan ne misali. Amma ka zauna ka ɗauki awa guda kana ɓata wa mutane lokaci. Saboda haka yaushe ne ne Zuwa yaushe ne ne? Menene za ku the content of discussion? La khaira fi najwahum illa man amara bi sadaqatin, a cikin Suratu An-Nisa. Shine menene? Sannan kuma a ina ne? Wannan tambaya ta kan addu'a na baka amsa da kuma ƙari kan abin da ka ji. Allah ka samu dace.
Zan ƙarfafa abubuwa guda biyu. Zan ƙarfafa ɓangaren husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala, waɗanda suke tasiri ga ɗan adam a kusan dukkan ɓangarorin rayuwarsa. Da ɓangaren addini, Allah baya son mai mummunan ɗabi'u. Da ɓangaren rayuwa, wannan duniyar kanta ba ta son mai mummunan ɗabi'u. Wannan duniyar ba za ta maka daɗi ba idan kana da munanan ɗabi'u da baƙaƙen hali. Sannan kuma lahira ma ba za ta maka daɗi ba idan ka je kai ba mutumin kirki ba ne. Ka yi iya ƙoƙarinka ya zama kana da kyakkyawar shaida a wurin mutane, shaidar da take reflecting ɗin shaidarka a wurin Allah. Idan mutum ya samu kyakkyawar ɗabi'a, to ya ƙere wa waɗanda suke tsare kunsa gwargwadon yawan yanda ya fi su kirki da ɗabi'u masu kyau, gwargwadon yawan yanda ya fi su.
Masha Allah, masu kallo, kun dai ji nasiha masu cike da ilimi da kuma nusar da zukatan bayan Allah. Da fatan za mu yi aiki da duk abin da muka tsinta. Sai ku biyo mu wani sati don ganin wani sabon shirin. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X @MDCStudios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake ce da ku bisalam.